Annabi ya rubuta wasiƙa aka aika wa Hirƙila, sarkin ƙasar Rom. Annabi alayhi salatu wassalam ya rubuta wasiƙa aka tura wa sarki Muƙauƙisu. Annabi ya rubuta wasiƙa, haka dai annabi ya dinga aika wa sarakunan duniya. Annabi ran nan kawai sai ya rubuta wasiƙa. Annabi ya ce, ina Haris ibn Umairul Azdi, sahabin annabi ne, ya ce gani, duk inda za a kai wasiƙa, ɗan aiken annabi ne. Annabi ya ce ga wasiƙa, na rubuta maka, za ka je ka kai wa sarkin ƙasar Busra. Ya ce, to ya ma'aikin Allah. Ya karɓi wasiƙar annabi, ya ninke ta, ya hau doki ba inda ya tsaya ya nufi ainihin Busra. Yana tafiya sai da ya je wata alƙarya ana ce mata Mu'tata. A nan Mu'tata akwai wani shaƙi ana ce masa Shurhabil ibn Amrul Gassani. Suna haɗuwa, kawai sai ya tare shi. Sai ya ce, kai, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne Haris ibn Umair al-Azdi. Daga ina kake? Ya ce daga Madina. Ya ce, kai mutumin wane ne? Ya ce, ni mutumin Annabi Muhammadu ne, ni sahabinsa ne. To nan yanzu ina za ka? Ya ce, zan je Busra. Me za kai? Wasiƙa zan kai. Wa za ka kai wa wasiƙa? Sarkin Busra. Daga wa? Daga Annabi Muhammadu. Tana ina? Ya ce ga ta. Ya ce to ka ce. Ya ce a'a. Ya ce ai annabi bai taɓa aike na da wasiƙa ko wani saƙo, na bayar da wannan saƙon ga wanda ba shi annabi yake nufi ba. Shurabil ya ce, ai kwa lalle sai ka kawo ta. Ya ce, ni kuma ba zan baka ba. Shurhabilu ba sai ya fara tara min mutane ba. Haris da ya fahimci cewar lallai waɗannan mutane sai sun ƙwace wasiƙan nan. Haris kawai sai ya gudu, sai ya shiga cikin wani kogon dutse. Yana shiga suka ce, to wannan mutumin ba za mu bi shi ciki ba, kan mu bi shi ciki ya mana illa. Abin da ya kamata a samo yaye-yaye da itatuwa karmami, a yi masa hayaƙi, in ya ji hayaƙi a ciki bala'i ya koro shi ya fito waje. Aka zo fa bakin ramin nan, aka banka hayaƙi, sai da ya kwana biyu a ciki, su kuma su nemar hayaƙi, shi kuma ya ƙi ya fito. Kai abu da ya ishe shi, ya fito a guje, suka bi shi suna saransa, shirhaya Haris shi ma sai ya zara takobi, yana kai musu sara suna kai musu, kawai ya tsalle sai ya hau saman bishiya, yana hawa bishiya, ya ce to ya Ubangiji, kaga halin da nake ciki, annabinka Annabi Muhammad ya aike ni, amma waɗannan mutanen suna so su ƙwace saƙon da annabi ya aiko ni, ya aike ni da shi. Ni kuma da in ba su saƙon annabi, ba su annabi yake nufi ba, gwara su kashe ni. Sai ya karyi icen wannan bishiya, sai ya sa takobinsa ya fiƙe shi, ya yi matsini wannan wasiƙa ta annabi, sai ya tsikara ta a jiki, kamar irin yadda ake tsire, an gane ai, a tsikara shi a kara fito da shi haka. Ya ce, ya Ubangiji, zan jefa wasiƙar nan, ya Ubangiji ka isar da saƙon nan ga manzon Allah. Ya ce, bismillahi, ya jefa ta, ai wannan wasiƙa ta yi sama. Har suka ce, au, abu wasiƙan nan a kamo ta, ana binta tana sama, aga fafa sama take, kuma nisa take sama take. Sai aka ce, to a dawo shi kansa. Aka dawo aka dinga saran bishiyar, sai da aka kada bishiyar baki ɗaya, Haris ya faɗo. Suka far masa, a taƙaice dai in datse, suka kashe Haris ibn Umair al-Azdi. Annabi alayhi salatu wassalam yana Madina masallacinsa. Annabi kawai sai wasiƙa war kawai tak ta take. Annabi yana zuwa ya ɗauko wannan wasiƙa ya zare ta, sai ga a wannan ai wasiƙar da na aiki sahabi na Haris ce. Annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ban taɓa aikin wani ɗan aike an kashe mun shi ba, amma yau na aiki Haris an kashe shi. Sai ga Jibril, ya ma'aikin Allah, kaji kaji duk abin da ya faru. Annabi ya ce, akan wannan sai na yaƙi motata. Ha, Sharabil ibn Amr al-Ghassani sai na yaƙe shi. Annabi alayhi salatu wasalam Ya ce ina sahabbai nan da nan annabi ya sa aka yi shela, sahabbai aka taru. Annabi alaihi salatu wassalam ya tara mayaƙa sahabbansa mutum 3,000. Annabi ya tara su. Annabi ya ce, za a je a yaƙi Mutata. Annabi ya ce, ina Zaidu bin Harisata? Ya ce, gani ya ma'aikin Allah. Annabi ya ɗaura tuta. Annabi ya ce, Zaidu, ka riƙe wannan tutar. An dai sai Zaidu. Zaidu bin Harisata shi kaɗai ne a sahabban manzan Allah wanda Allah ya ambaci sunansa a Alƙur'ani. An dai ga girman Abubakar, a ga girman Umar, a ga girman Usmanu, a ga girman Ali bin Abi Talib, amma Allah duk bai kama sunansu ƙara a Alƙur'ani ba sai Zaidu. Annabi ya ce, Zaidu, ga Zainab nan bintu Jahashin na aura ma zan aura ma ita. Zainab na baki Zaidu. Ta ce, ya ma'aikin Allah, shawara ce ko umarni ne? Annabi ya ce umarni ne. Ta ce to magana ya ƙare. Ta auri Zaidu, amma fa ita Zainab ba fa Zaidu take so ba. Kullum ba daɗi tsakaninsu da Zaidu. Kullum ba daɗi. Zaidu ya ce, ya ma'aikin Allah, ni fa Zainab ba na jin daɗin. Annabi ya ce ka yi haƙuri, aure ne yana ya gaji haka. Kullum ta Allah. Kai, Zainab fa da abin ya ishi Zaidu. Ran nan kawai sai ya ce, na sauwaƙewa Zainab, ma'ana ya rabu da ita. Ya zo ya samu annabi, annabi ya ce Zaidu da ka yi haƙuri. Ya ce, ya ma'aikin Allah, abin ne ya ci tira. Annabi ya ce, to shikenan, Zaidu, ka je ka ce da Zainab, ni kuma ina son ta zan aure ta. Ajiya fa ke jefa wannan magana, ka saki mace kuma a ce je ka gaya mata wane zan aure ta. Ai akwai nauyi. To amma da ke manzon Allah ne. Zaidu yana zuwa ya faɗi gaban Zainab, ya gaishe ta gaisuwa ta girmamawa. Ta ce, to ni kuma me ka zo min? Ni yanzu kuma tsakanina da ya ce, a'a baba, ai gaisuwa nake. To ai ta zama babarsa, saboda azwajun nabi ummahatul mu'minina, haka alqur'ani ya gaya mana. Matan annabi iyayen duk wasu mai masu imani ne. Tace zai da fa kaga fa ba ma haka da kai. Yace wallahi annabi ne ya aiko ni, ya ce yana son ki zai aure ki. Tace zai wallahi da mun fa ni fa ina son ka fa, ba fa son ka ne ba ne ba. Ƙaunar da nake wa annabi ita ta sa ni kawai ba na ganin son da nake ma. To fa Zainab daga nan da ta ɗauki mayafi kawai sai gidan annabi kai tsaye. Sai fa mutane aka dinga kace na ce, yanzu Zaidu, annabi alaihi salatu wassalam ya tara mutane a Makka, annabi ya hau saman dutse, saboda Zaidu an kamo shi an siyar da shi a matsayin bawa. Har ta kai Khadija ta mallake shi, ta ga hidimar da yake wa annabi shi Zaidu, sai ta ce to ya ma'aikin Allah na ban maka Zaidu. Zaidu ya dinga wa annabi hidima, ya dinga wa annabi, har shakuwa ta shiga tsakaninsu. Ran nan da mahaifin Zaidu, da mahaifiyarsa da ‘'yan uwansa sun shigo garin Makka, kawai ɗan uwansa sai ya ga Zaidu, a a a a, Zaidu zo, ya je tattaro babansa da babansa, na ga Zaidu. Shi kuma ya ɗauko kaya na annabi, shi Zaidu, aka tare su. Wannan ai ɗanmu ne, annabi ya ce, ɗanku ne ya aka ya zama ɗanku, kaji, kaji. Annabi ya ce, Zaidu, waɗannan kasansu? Ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan mahaifina ne, wannan mahaifiyata ce, wannan ɗan uwana ne. Annabi ya ce, to magana ta ƙare. Annabi sai ya koma gefe haka, ga iyayen Zaidu, ga Zaidu a tsaye. Annabi ya ce, Zaidu, ka zaɓi ɗaya ko ni ko su, in ka zaɓe su na ‘yanta ka, ka tafi, magana ta ƙare. Ya ce, ya ma'aikin Allah, baba, ka yi haƙuri, umma ku yi haƙuri, amma na zaɓi manzan Allah. To wannan karamcin da Zaidu ya wa annabi, annabi kawai sai ya dutse ya ce, kai jama'an mutanen Makka, daga yau Zaidu ya tashi daga Zaidu bin Harisata, ya koma Zaidu bin Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Ya zama ɗana.
Zai gaje ni, zan gaje shi. To shine fa tun daga wannan rana sai ake ce masa Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Har sai da Allah ya saukar da aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Allah wa Rasulullahi khataman nabiyyin. Allah ya ce Annabi Muhammadu bai zamo uba ga waninku ba. A taƙaice dai in datse, sai aka dinga kace na ce, yanzu a ce tunda shi Zaidu, Annabi ya ce Zaidu ɗansa ne, ya yi a ce kuma ɗa ya auri mace ya sake ta kuma uba ya aure ta? Ai ba zai yiwu ba, sai aka dinga yaya ta wannan magana. Sai ga Jibrilu. Allah ya ce, falamma qada Zaidu min hawa daran zawwajanaka ha. Allah ya ce lokacin da Zaidu ya gama aure da ita Zainab, Allah ya ce zawwajanaka ha, ni Allah na auren ma ita, ni ne sadakin, ni ne waliyin, ni ne shaidar. Akwai kuma mai cewa ba haka ba? To haka aka yi wannan auren. To shi wannan Zaidin, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Zaidu ga tuta na baka ta za a je a yaƙin mutata, amma Zaidu in ka mutu ga Ja'far ɗan Abu Ɗalib nan, ɗan uwan Aliyu bin Abi Talib, ya karɓi tuta. Idan Zaidu ya shahada, a bawa Ja'far, idan Ja'far ya shahada, ina Abdullahi bin Rawahata? Ya ce gani, Annabi ya ce Abdullahi bin Rawahata ya karɓi tuta. Abdullahi bin Rawahata wata rana ya taho masallacin Annabi, kawai sai ji Annabi yana huɗu ba, ai, karab Abdullahi bin Rawahata kawai sai ji Annabi ya ce, ijlisu a zauna. An dan sai dai lokaci irin na damuna na wannan lokacin, wajen yayi cakwalkwali yayi taɓi, amma a nan kawai ya daɓas, kawai sai ya zauna. Bai ma ƙarasa masallacin ba, kawai ya ji annabi, kun ji masu biyayya ga Annabi, kawai ya ji Annabi ya ce kowa ya zauna, kawai ya karɓi umarnin, shi ma sai ya zauna. Labari ya zo wajen Annabi, Annabi ya ce, zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayi akan imani. Shine Abdullahi bin Rawahata lokacin da aka yi yaƙin fatahu Makkata a Ka'aba a gaban Annabi, kawai Abdullahi bin Rawahata daman mawaƙi ne, kawai sai ya fara waƙa, ya ce khallu banil kuffari an sabili, al-yawma nadribukum ala tanzili, darban yazilul hama an maqili wa yuzhilul khalila an khalili. Yana waƙa, sai na Umar ya tashi ya ce kai bin Rawahata, fi Baitullahi wa baina yaday Rasulullahi taqulu shi'r, a gaban Annabi a masallacin Ka'aba kake waƙa. Annabi ya ce Umar, khalli an sabilihi, kauce ga barin hanyarsa, ƙyale shi. Abdullahi a ci gaba. Umar, wallahi waƙar nan da Abdullahi bin Rawahata yake yi ya fi ka ɗau takobi ka sari kan kafiri. Ina mai cewa babu kyau yaban Annabi? To ga wannan hadisin kuma sahihi ne, ba wani ƙwanƙwashi akan hadisin ko a ce da'ifi ne ko duk babu wannan maganas. Abin da yake faɗa a cikin baitin waƙarsa, ya ce hallu banil kuffari an sabili, ya ce kai ku kafaran duniya, ku kauce ga barin hanyar manzon Allah. Al-yawma nadribukum ala tanzili, a wannan rana in ba ku kauce ga barin hanyar Annabi kun kauce ba, wallahi za mu ɗauki takobi za mu sari kawunanku. Darban yazilil hama an maƙili, dukan da zai ɗauke kai daga barin wuyarsa, wa yuzhilil khalila an khalili, saran da zai sa badaɗi ya manta da ɗan uwansa badaɗi. To shi wannan Abdullahi bin Rawahatan, Annabi ya ce ya karɓi tuta in Jafar ya yi wafati. Annabi ya ce to idan shi ma ya shahada, sahabbai sai ku duba, ku ga wa ya kamata ku ba wa tuta a ci gaba da yaƙi. Suka ce to, wani ba Yahude yana gefe ya ce kai, wannan in dai Annabi ne, waɗannan duk sai sun yi mutu sai sun yi shahada ba za su dawo ba.
Waɗannan da ya lissafa uku, Zaid bin Harisata, Ja'far ɗan Abu Talib, Abdullahi bin Rawata, har in dai wannan annabin gaskiya ne, wallahi ba za su dawo duniya ba, ba su dawo nan Maka ba, sai sun yi shahada. Haka fa annabi alayhi salatu wassalam ya ce mu je in raka ku ƙofar Saniyatul Wada'i. Annabi ya tawo da su, sai da aka zo ƙofar Saniyatul Wada'i, annabi ya ce Zaidu, ai kiransu izuwa ga Allah, izuwa ga addini. Idan sun imani sun musulunta a ƙyale su, amma in ba su imani ba to a yaƙe su. Zaidu, kada a kashe mata, yara ƙanana, kada a kashe su, kada a sare musu bishiyunsu ko gidaddajinsu, tsohon tukub kar a sare shi, kar a kashe shi, amma idan an ga tsohon yana kai hari, a samu wani matashi ya samu bulala ya ciki ɗaya, a ƙyale shi a nan kawai. To ai, a zabga wa tsoho takobi? A'a, a samu matashi mai ƙarfi ya zuga ma bulala, ya ci gaba da karɓar hukunci, a ci gaba da yaƙi. A taƙaice, annabi ya musu wannan suka taho, annabi da sauran sahabbai kuma aka dawo Madina. Da aka tafi, sai da suka zo dab da za su shiga Mu'uta, ai sun yi sansani a nan. Hirikila, sarkin ƙasar Rom, ya ji labarin ga annabi ya tura Mu'utata za a yaƙi, ya ɗebo rundunar yaƙi mutum 200,000, ya ce zai je taimakawa Shurhabilu ibn Amr al-Ghassani. Mutum 200,000 fa, haka ya taho da su. Shi kuma Shurhabil ya ji annabi ya turo mayaƙa, ya tara mutum 100,000, ajiya mutum 100,000 nawa? Mutum 300,000, ga sabon annabi su 3,000. 3,000 fa, kun ga sun ninka sun ninkin da ma ba adadi. Haba, da suka ɗauki ɓala'i'a, sahabban annabi CID kenan, aka je ya je ya duba ya ga yaya, da ya je ya leƙa, ya leƙa, ya ga farin dina ce iya rundunarka, kawai sai ya dawo. Ya ce fa wannan yaƙin fa ya rikice, don na gansu gaskiya adadinsu, tun da na san adadi, aƙalla za su yi mutum 300,000. Sai sahabbai suka ce, to yanzu abin da ya kamata a rubuta wasiƙa, a samu ai maza-maza a aika wa annabi, a gaya masa halin da ake ciki, annabi ya ƙaro mana jama'a. Abdullahi bin Rawahatu ya tashi, ya ce, haba sahabban annabi, mu fa ba fa mun fito yaƙi ba ne ba, wai dan wani abu ba, a'a, abu biyu ne rak. Ko dai mai nasara, addinin musulunci ya ƙara ɗaukaka, ko kuma mai shahada. Muna da wannan abu guda biyu. A taƙaice je ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, ya ƙarfafa su, ya ƙarfafa su, ya ce kawai a shiga. Sai da aka zo mu'utatan, ita kanta mu'utatan, sabon annabi suka tsaya. Zaid bin Haris sai ya karɓi tuta. Ga kafirai can kawai ta ƙaƙaƙaƙa, ba a ganin adadinsu. Ga sahabban annabi su 3,000 rak. Zaid ya ce, to kowa ya hau kan dokinsa, za a fafata. Aka zo aka yi mubaraza, a taƙaice in datse, aka zo aka yi gumurzu, yaƙi ya yaƙi, Zaid bin Harisa ta yi shahada. Yana shahada, Allah subhanahu ta'ala ya wakilta mala'ika a wannan lokacin, mala'ika ya karɓi wannan tutar ba inda ya tsaya da ita sai hannun Ja'far ɗan Abu Ɗalib. Tana zuwa hannunsa, sai yaƙi kawai sai ya canza salo. Aka sake fafatawa. Ja'far ya riƙe tutar annabi a hannun dama, nan kuma ya riƙe takobi. Kun san duk wanda aka ba wa tuta a filin yaƙi to fa mutuwa aka ba shi a hannunsa. Saboda kowane kafiri kai yake hari, saboda in tutar ku ta je ƙasa to fa an ci ku da yaƙi, ƙa'idar yaƙi kenan. Idan tutar ku ta je ƙasa, in muka zo muka kafa tamu, to mun ci gari. To, ai, tana zuwa hannun Ja'far yana yaƙi. Tutar da hannun da tutar, kawai sai aka sari na wuyan hannun, kat! Hannun kawai sai ya fita. Tutar annabi ta tafi ta tafi. Ja'far ya tsalle kawai sai ya riƙo ta da nan, Kawai sai ya riƙe ta da nan. Aka fa ci gaba da yaƙi. Ana yaƙi kawai ba sai aka sari nan ba, sai yadda takobi kawai sai ya riƙe nan, da hannun hagu ya riƙe tutar. Aka ci gaba da yaƙi sai aka sare man nan. Ɗaya wuyan hannun ya riƙe ta da nan, aka sare, kawai sai ya haɗa da dungulmin kawai sai ya riƙe. Ya tara ƙasa ya soka tutar annabi, ya sa ƙasa. Wallahi sai da aka yi masa sara 40. Sara ta baya, kibiya, mashi, ya rungume tutar annabi ba za ta je ƙasa ba. Haka fa aka dinga mar wannan saran, aka dinga mar wannan. Shi ya sa manzan Allah ya ce, Ja'far, ranar alƙiyama, Allah zai musanya masa hannunsa da fuka-fukai. Zai taso a filin alƙiyama, a sama yana tafiya kamar fika, kamar tsuntsu, sai a ce, wai, kai ka ga wani nan, kai ka ce wani Annabi Ibrahim ne? Sai a ce ba Annabi Ibrahim ba ne ba, ai Annabi Musa ne, ai ba shi ba ne, annabi wane ne? Sai mai shile ce, a'a, wannan shi ne Ja'faru Tsayyari, shi ne Ja'far ɗan Abu Ɗalib. Allah ya masa wannan saboda gudunmawar da ya ba wa tutar manzon Allah. To fa haka fa, Ja'far a nan yake shahada, ga tutar annabi ya runkume ta, ya dunkule ta, ya riƙe ta. Sai Allah subhanahu ta'ala ya sa mala'ika ya riƙe wannan tutar. Wannan tutar sai ya danƙa ta a hannun Abdullahi bin Rawahata. Abdullahi bin Rawahata ya riƙe tutar annabi, aka ci gaba da yaƙi. A taƙaice in datse saboda yana da shi ma Abdullahi bin Rawahata ya shahada. Tuta sai ta faɗa hannun a ƙaramar ajalani, shi ma sahabin annabi ne. A ƙaramar ajalani, tuta tana zuwa hannunsa, sai yaƙi ya lafa. Ya ce, to ya ku sahabban annabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idan zai ya shahada, Ja'afar ya karɓa, in Ja'far ya shahada, Abdullahi bin Rawaha ya karɓa, to yanzu gashi duk sun yi shahada. Annabi ya ce, idan suka yi shahada su ukun duka a samu wani musulmai su ittifaqi a ba wani. Wasu suka ce, to a ƙaramar ajilani, tunda tuta ta zo hannunka ka riƙe. Ya ce, a'a, ni ina ganin ga wani gwarzon mayaƙi nan wanda mayaƙi ne ba a taɓa yin irinsa ba. An san wane ne? Saifin min siyufullah, Khalid bin Walid. A bashi, sabai suka ce, to yaya, a bashi, aka ce a bashi, aka ce to shikenan Khalid ga tutar manzon Allah. Shi kuma Khalid bin Walid a wannan shekarar ya musulunta. A shekarar shine yaƙinsa na farko da zai fara yi a cikin addinin musulunci. Za a fita annabi ya ce, Khalid kai ma shiga ayari. Da tuta ta zo hannunsa, aka ce an tabbatar shi ne kwamanda. Sai ce, to jama'a, sahabban annabi ku sani, ni haka kawai nake haɗa runduna in je in afkawa gari da yaƙi, ba siɗi ba saɗaɗa. To ballantana kuma yanzu abin nema ya samu, kuma tun da nake yaƙi, ban taɓa salon yaƙi kala biyu ba, in je in yaƙi can alƙaryar da irin wannan salon, zan je wani yaƙin kuma in yi irin salon da na yi a can in yi a nan, ban taɓa ba. In na yi salo, in wani yaƙin ya zo wani nake ƙirƙira a ƙwaƙwalwata in canza. Sannan ina da wata ƙa'ida, ni fa in na danna yaƙi, to fa ban san in juya baya ba. Idan kuma kun yadda in aka danna duk wanda ya juyo ba to ni fa zan sare shi. An yadda, sahabai aka ce an yadda ya ce to shi kenan, zan canja salon yaƙin. Ya ce duk na kan doki ya sauka. Kowa ya sauka ya ce ai sahu. Aka yi sahu-sahu. Ga kafirai can sun ja wato kibiyoyinsu sun ɗana suna jiran kwamandansu ya ba da umarni. Nan ga Khalid shi kuma ya ce to abin da nake so da ku. Ga waɗancan sun ɗana kibiyoyinsu.
Idan na kabbara, ba na son daga kowa a tsaye, ina so kowa na gan shi a kwance. Kabbara ta ɗaya kenan. In na kabbara ta biyu, kowa na gan shi a miƙe a tsaye. Kabbara ta uku to ina so a danna, in an danna kar a juyo baya. Ai, da suka harbo kibiyoyinsu, Khalid da ya kabbara, habba, kai ba ka ce akwai wani mutum ɗaya a tsaye ba. Kowa ya kwanta, kibiyin nan wurwurwurwur da suka wuce, ya ce, to mun samu ganewa ta farko kenan. Kun ji nasa salan, ya ce, don wannan za a yaƙe su, a yi kabbara a danna. Yofa da aka danna, Khalid da ya dinga shiga, ya dinga sai da ya ɓulle ƙarshen star mutum 300,000 fa, sai da Khalid ya ɓulle tsakaninsu. Khalid ya sara nan, Annabi Muhammadu. Yana Madina, Allah ya ce Jibrilu, filin Mu'uta ya ɗau wuta, so nake ka filin mu'utatan ka kewaye shi, in ka kewaye shi ka ɗaga, ka haska wa manzan Allah. Ya dinga ganin me ake a Mu'uta yana Madina. Annabi yana Madina, Jibrilu kawai ya fito Mu'uta, kawai ya haka, kau! Annabi Muhammadu yana masallaci, Annabi ya ce kai sabai ku fito, ai kiran sallah aka kira jama'a suka taru, Annabi ya hau kan mumbari, ya ce yanzu saifin min suyufullah ya karɓi yaƙin, shi ne Khalid bin Walid. Annabi ya ce yanzu abu kaza ne yake faruwa, ga kaza, ga kaza. Yo Khalid ba sai ya ji Annabi ya neman magana ba. Annabi yana Khalid ya yaka ji murya Annabi, ya juya ya zaci Annabi ne ya zo yaƙin. Sai ga fa bai ga Annabi ba. Ashe Annabi yana Madina. Allah ya ce kawai a nuna ma duk yadda yake faruwa a yaƙin. To fa Khalid hularsa kwalkwalinsa kenan sai ta faɗi gar sai ta ƙasan dawakan kafirai. To, ga hular kwamanda a ƙasan dawakan kafirai, ga yaƙi kuma ya lafa. Khalid ya ce, to, sahabbai ga fa hulata can. Duk yadda za a yi sai an ɗauko ta. Sahabbai suka, to shi kuma ƙa'ida kwamanda in ya ba da umarni a yaƙi dole sai an yi. In kuma bai ce ai ba, wallahi ko za a dinga bin ku ana sara, in kwamanda bai ce a mai da martani ba, ba mai mai da martani. Ƙa'idar yaƙi haka yake, kwamanda ya ce sai an ɗauko hula, to fa nan aka ƙara ɗibar yaƙi, to kuma a wannan komawar da aka yi, sai aka samu wasu daga cikin sahabbai suka yi shahada da yawa. Amma fa hular Khalid an ɗauko ta, aka ɗauko hular Khalid, Khalid ya karɓa ya mai da kansa, ya mai da kansa ya ɗora. A taƙaice dai in datse, yaƙin Mu'uta sahabban Annabi suka samu nasara. Hirƙal sarkin Rum da ya ga wutar bala'i, ya ce da mutanensa to kai, Sharum guduwa zan, da ya gudu, to ya janye jama'arsa. Shirabil ibn Amr al-Ghassani yaƙi kawai sai ya karye mas. Yana karye mar, Khalid suka bi su suka yi musu fata-fata, aka kashe na kashewa, sannan suka kafa tutarsu. Musulunci ya samu ganima, ya samu rinjaye, aka tarkato, aka taho Madina. Ana tahowa, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ƙofar saniyatul wada'i, aka tari waɗannan sahabbai na Annabi. Ana zuwa, aka ce ya ma'aikin Allah, Zaid bin Haris ya ce ya shahada. Annabi ya ce gaskiya ne na sani. Abdullahi bin Rawaha ya shahada, Annabi ya ce gaskiya ne. Ja'far ya shahada, Annabi da ya kalli gawar Ja'far har kuka sai ne saboda yadda suke masa. Wane ya shahada, wane ya shahada, wane ya shahada. Annabi ya ce gaskiya ne. To ya ku sahabbai na, kuna so in ba ku labarin abin da ya faru a filin yaƙin Mu'uta, ko kuma ku ne kuke so ku bani labari? Suka ce ya ma'aikin Allah, in shi ita, in ka so ka ba mu labari, in mun so ka mu baka, in ka so mu baka labari. Annabi ya ce ba na ba ku labari ba. Suka ce ba mu ya ma'aikin Allah.
Annabi da ya dinga wasafa musu filin yaƙin, wane ya yi kaza, an yi kaza. Sabai suka ce.